To masu sauraron mu a cikin wannan tashar mu na Komuko TV Dandalin Hausa, barkanku da zuwa. Kun gan cewa a yau murna nake yi kuma na shigo muku da rawa. Domin sashinmu na yau mun samu wanda za mu kira guda ɗaya na mace. E kuwa, a yau a cikin wannan wasan harshen Hausa mun samu na mace ɗaya, domin tun da muka fara ba mu taɓa mun samu na mace ba. Shi yasa kun gan na shiga muku da rawa domin ina farin ciki sosai. Kada ku manta ba, ni ce Haske a wannan wasan harshen Hausan. Tun da a yau na mace za mu yi kira, a ganin ku za ta yi kokarinta har ta fi mazan? Bari mu gwada ta domin mu gani ko za ta fi mazan ko kuma za ta yi daidai iyakan kokarinta. Bari mu kira ta. Masu sanin magana suna cewa laifin daɗi sai karewa. Domin haka wasanmu na harshen Hausa yana zuwa ga ƙarshe. Muna nuna matuƙar godiyanmu ga masu kallonmu da 'yan wasa da duk suka zo suka samu mun yi dariya kuma mun yi koyi. A gaskiya muna ba kowa tafi mai ƙarfi sosai. Idan ku masu sauraronmu da kuna ta shakka da daɗewa ko ku zo ku kasance da mu a cikin wannan wasan harshen Hausa da ba ku zo ba, wannan dama ne muku domin ku zo ku kasance kamin ƙarshe. Zuwa gaba, shirinmu na biyu zai kasance akan jarumai da jarumai na mata wanda suka fito daga arewacin Najeriya. Za ku ji labarinsu, kuma za mu yi wasanni masu daɗi, kuma bayan wasanni akwai cin kyaututtuka da yawa. Kada ku bar wani ya baku labari ba. Sai mun sake haɗuwa, kuma ku ci gaba a cikin koyi da haskakawa. Na gode.
Hello?
Barka da zuwa a cikin Komuko TV Dandalin Hausa.
Sannun mu, ya aiki, ya hidimomi?
Lafiya kalau, ya naki?
Lafiya lau.
A gaskiya na yi murna sosai da wannan kiran.
Ina na murna.
Kin san domin me?
A'a.
Tun da muka fara wannan shirin, ba mu taɓa mun samu na mace ba sai yau, kuma ke ne na farko.
Da rabon zan kwashi kuɗin kenan.
Gaskiya kuma baki kwashe ba to. Bari dai ne shiru, barin faɗa komai zan yi ba. Amma ya kamata ki kwashe.
Gaskiya to Allah ya sa.
Amin, amin.
Tom. Za mu fara ne yanzu?
Eh, mun fara kenan, amma kafin mu shiga cikin tambayoyi, ina so ki gaya mana sunanki kuma kin fito daga ina.
Sunana Rahina, daga Kaduna nake.
Oh, ya Kaduna yake?
Kaduna lafiya lau.
Ana ruwan sama ko ruwan sama bai fara ba?
Duka. Komai daɗi dai. Ina garin Kaduna.
Iska kai yana ta hura ku kenan.
A cikin gane.
Sai godiya, sai godiya.
Sai godiyan Allah ka.
To, sannu da zuwa.
Sannun mu da warhaka.
Kamin mu shiga tambayoyi, ina so na ɗan gaya miki ɗan dokokinmu kaɗan ne, ba yawa ba dokokin.
To, ina sauraron ki.
To, na ɗaya shine kina da seconds 4 da zaki
4.
Da zaki zaba amsa idan na baki tambaya. Kin gane wancan?
Mm.
Sai kuma wani doka shine idan na baki tambaya sai kuma na gaya miki duka zabin. Bai kamata ki bi ki faɗa min abin da ya bi bayan wancan zaɓin ba. A misali, idan na ce a jirgi, bai kamata ki ce min a jirgi ba, ya kamata ki ce min a kawai sai ki saya a wurin.
Okay.
Kin gane?
Na gane.
Sai wani dokanmu kuma shine a wannan tambayoyi, a cikin tambayoyi akwai sashi guda uku.
Okay. Sashi uku kenan.
Eh, a kowane sashi akwai tambayoyi guda 10 da zaki zaɓi biyar a ciki.
To.
A hakan kuwa in kin gama kin amsa tambaya ɗaya zuwa biyar, har kin tsallaka kin je sashi na biyu, shi ma yana da tambayoyi 10. Kuma haka ɗin ne a sashi na uku shi ma. Kin gane da wancan?
Na fahimce ki.
To, a ganin ki mu shiga cikin tambayoyi ko kina so?
A'a, mu fara mana. Ko kuwa?
Kin zo a shirye.
Me muke yi? A shirye nake.
To, ba da ɓata lokaci ba, ki zaɓa a cikin sashinmu na farko, ki zaɓa a cikin tambayoyi guda ɗaya daga 1 zuwa 10.
Okay. Na zaɓa na 10.
Na 10.
Eh.
Tambaya na 10 ya ce, menene ake amfani da shi wajen rubutu? A. Cokali. B. Alkalami. C. Faranti. D. Takalma. Ki ji zaɓi kuma. A. Cokali. B. Alkalami. C. Faranti. Da kuma D. Takalma.
Na zaɓi ba.
Wato ba alkalami. So, da amsan da kika zaba, kin samu daidai ne.
Okay. Na yi murna.
Kuma domin kin samu shi daidai, kina da 500.
Godiya nake.
Gaskiya, gaskiya. So, mu ci gaba, ki kare yin wani zabi.
Okay. In zaɓa ne?
Eh, ki zaɓi wani tambaya.
Na zaɓi na 9.
Na 9. To, sai ga wani tambaya. Tambayan ki na 9 da kika zaɓa. Menene ake kiran babban birnin Kaduna? A. Sabon Gari. B. Gusau. C. Kaduna. D. Zaria. Ki ji zabi kuma. A. Sabon Gari. B. Gusau. C. Kaduna. Da kuma D. Zaria.
Ca. Na zaɓi ca.
Ca, Kaduna. To, zaɓin da kika yi, amsan sa kin samu daidai. Domin haka, kuɗin ya karu zuwa 800.
To.
Sai ki Ni ma na miki murna.
Na yi murna.
To, ki wani zabi kuma, ki zaɓi tambaya. Ki zaɓi tambaya kuma.
Na zaɓi na 8.
Na 8. Ga tambaya na 8. Menene ake amfani da shi wajen aika sako da sauri? A. Wasika. B. Waya. C. Gangar kiɗa. Da kuma D. Kararrawa. Ki ji zaɓin kuma. A. Wasika. B. Waya. C. Gangar kiɗa. Da kuma D. Kararrawa.
To, na zaɓi ba.
To, ba. Kin zaɓa ba kuma amsanki kin samu daidai ne.
To, na gode. Na ji daɗi.
To, bari mu ci gaba, mu ci gaba.
Mu ci gaba, mu ci gaba.
Ki yi wani zaɓi.
Na zaɓi na 7.
Na 7. Ga tambaya na 7. Menene sunan mai gabatarwa a cikin Komoko TV Dandalin Hausa? A. Fatima. B. Hauwa. C. Haske. D. Halima. Ki ji zaɓi. A. Fatima. B. Hauwa. C. Haske.
Da kuma da Halima.
Ca.
Ca, haske. Haske mai haskakawa kenan. To, amsanki da kika zaba, kin samu daidai ne.
To.
To, yanzu da za mu shiga tambaya din da zaki zaba ya kai tambayoyi biyar a wannan sashin. Na barki ki sha iska ko kuma sai bayan tambaya?
A'a, Mu sha iska, mu ci gaba kawai. Mun ci gaba. A'a, mu yi ta zuwa. Mu je.
To shi kenan, na jiki. Wani tambaya kuma zaki zaba?
Tambaya ta shida.
Ta shida. Ga tambaya ta shida. Me ake kiran mai mulkin gargajiya na Nupe? A. Sarki. B. Etsu. C. Shehu. D. Oba. Ki kara jin zabi. A. Sarki. B. Etsu. C. Shehu. Da kuma da Oba.
Ba.
Don me kin zaba ba?
A'a. Ke kuwa Kaduna da Niger fa ai 'yan uwa suke. Ya ba za mu san 'yan uwanmu ba?
Wannan tambayan kin sani kenan, babu shakka.
A'a to.
Abin kin da kike faɗa? To, baki zaɓa Shehu ba, baki zaɓa sarki ba, kuma baki zaɓa Oba ba, kin zaɓa Etsu. Sai wannan amsan da kika zaɓa, kin samu daidai.
Na ji daɗi. Nawa kuɗin? Nawa kuɗin yanzu sun taru?
Wato ya zama kin amsa tambayoyi guda biyar, kin wuce sashi na farko.
Kuɗin nawa suke yanzu?
Kuɗin yanzu. Iya kuri, na manta na gaya miki kuɗin da kika samu a tambaya na huɗu.
Yanzu sun taru kin.
Na huɗu kin samu 1,200. Na ce 1,200, a kin samu 1,200 na uku, sai na huɗu kin samu 1,600. Sai wannan na biyar kin samu 2,000, wato kin sallaka.
2,000 yanzu ko na koma gida za a bani 2,000 kenan dai.
A haka. Babu cin musu ba.
To shi ke.
Haka.
Mu je zuwa, mu je zuwa, mu je zuwa, babu cin musu.
To, sai ga sashi na biyu. Sashi na biyu shi ma yana da tambayoyi guda 10, za ki zaɓa biyar a ciki.
Biyar?
Eh, shi ma biyar za ki zaɓa.
Ok.
So yanzu zaɓa daga 1 zuwa 10.
Zaɓa ne Na zaɓa 10.
10 kuma za mu fara daga sama kuma sai mu je kasa. To ba damuwa. Ga tambayanki na sashinmu na biyu, tambayan 10. Ga tambaya. Wace kasuwa ce mafi tsufa a arewacin Najeriya? A. Kasuwar Abubakar Gumi. B. Kasuwar Kantin Kwari. C. Kasuwar Kurmi. D. Kasuwar Sabon Gari. Ki ji zabi kuma. A. Kasuwar Abubakar Gumi. B. Kasuwar Kantin Kwari. C. Kasuwar Kurmi. Da kuma da Kasuwar Sabon Gari.
Ca.
Ca, Kasuwar Kurmi.
Kin taba kin je kasuwar ne?
Eh to. Kin san aka ce miki Kaduna, aka ce miki Kano, aka ce miki Katsina, duk 'yan uwa ne. To kin ga ko wanda yake zama a Kaduna ai ya san Kano.
To, sai ga tambayanki a cikin sashinmu na biyu. Tambaya da kika zaba 10 kenan. Sai amsan da kika zaba daidai ne. Hai, ya kamar matan sun fara zama, sun fara yi fiye da mazan ne.
Ko to ya za a yi?
Wannan tambayan ya sa kin samu 4,000.
A'a, an fa samu ƙari, a na gode.
Promotion kenan.
A'a, wallahi babban promotion.
To, ki wani zabi kuma, zaɓa wani tambaya.
Na zaɓa na tara.
Na tara. Gangan muna tafiya. Sai ga tambayanmu na tara. A cikin labarin Hikima a Daji da ke Komuko TV Dandalin Hausa YouTube channel, menene manyan jarumai biyu a cikin labarin? A. Giwa da kaza. Ba. Zaki da akuya. Ca. Zaki da giwa. Da kuma da zaki da kaza. Ki ji zabi. A. Giwa da kaza. Ba. Zaki da akuya. Ca. Zaki da giwa. Da kuma da zaki da kaza.
Ca.
Amma kin kalli wannan labarin? Hikima a Daji.
Na kalla, amma na kwana biyu gaskiya.
Gaskiya. Kin kwana biyu kam.
Gaskiya na daɗe.
To, kin ce ca, zaki da giwa. Amsan da kika zaba, kin samu ba daidai ba.
To.
Amma a gaskiya kin nuna mana cewa abin da maza suke yi mata ma za su iya su yi fiye da.
Haka abin yake.
Don da yawansu sun zo, kuma ke ne na mace na farko da kika zo, sai kuma kin zo kin wuce, kin tsallaka daga 1 zuwa 5, har kin tsallaka har kin kai 7.
To ya za a yi?
Gaskiya kin ƙoƙari, bari na yi miki tafi.
Na gode.
Na gode sosai da zuwa.
Ni ma na gode sosai.
Amma kamin ki tafi, ina so, ban san ko kin tunani, don na ce miki ke ne na farko na mace da kin zo wannan shirinmu din.
Thank you.
A ganin ki, don me mata ba sa so su zo su kasance a cikin irin wannan shirin?
Gaskiya to ban sani ba, maybe lack of awareness ne, amma ni ma din gaskiya I've told some of my friends, and one of my friend here is also interested. Sai dai zan ce mata she should send you people DM, then she will be scheduled for the quiz haka.
Oh, mun gode, mun gode. So, amma kina da wani kalma da zaki gaya ma mata domin in sun gani su ji marmari su zo su kasance da mu?
Kalmar da zan gaya wa mata, su nema kuɗi. Eh, nema kuɗi. Nema kuɗi lantana. Kuma a nema ilimi ba.
Gaskiya wannan kalman ki din ni ma zan biye shi.
A to gaskiya ya kamata. To babu komai, na gode sosai. Thank you for having me.
To, mun gode sosai. Sai wani lokaci.
All right.
To, mata mata, kun ji kalman ba. Me kuke jira?
Duk wannan shirin da muke ta yi, duka maza ne suke ta zuwa. Ni ma na rasa, na ce me mata kuke jira, me kuke jira, me kuke nema? Kun ji wannan kalman da Raina ta gaya muku. Ku nema kuɗi, ku je ku nema kuɗi, ku zo ku shiga cikin wannan wasan, ku nema kuɗi. To mun gode sosai Raina da kalmomin da kika bamu a cikin wannan shirin na yau. Kuma mun gode sosai da zuwanki, domin gaskiya wannan zuwanki din ya ban farin ciki sosai. To masu sauraron mu, sai wani lokaci kuma za mu sake haɗuwa a cikin wannan shirinmu a Komoko TV Dandanon Hausa, wasan harshen Hausa. Na gode, sai an jima.